Dan sauran
Honorable, kai ne dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa. Ranar Asabar ɗin da ta gabata, 18 ga watan uku na shekara ta 2023, al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa suka sake zaɓar ka karo na uku domin ka ci gaba da wakiltar su a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Wani irin saƙon godiya za ka aika musu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A farko ina mika godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda a cikin nasarar shi ce duk muke tafiya. Na biyu kuma ga al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa gaba ɗayansu. Farko jam'iyyata ta APC, mabiyan jam'iyyar, abokaina na gwagwarmaya, 'yan uwa da abokan arziki duk da suka kama Allah Ubangiji ya ba mu nasara a wannan hidima. Ina godiya ga ɗaukacin al'ummar Funtuwa gaba ɗaya, da waɗanda ma shekarunsu bai kai ba suka hita suka yi zaɓen, ba su fita suka yi zaɓe ba suka yi mana addu'a, da waɗanda tsufa ya sa ba su je ba suka yi mana addu'a, da waɗanda kuma suna da katin zaɓen suka zo suka zaɓe mu, da waɗanda suna nesa suka yi mana addu'a. Al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa gaba ɗaya ina miƙa godiya ta gare su. Allah Ubangiji ya saka da alheri da wannan dama da aka bani ta cewa in ƙara komawa zauren majalisar dokoki ta jihar Katsina in wakilci ƙaramar hukumar Funtuwa a karo na uku.
To, Honorable, yau shekara 8 kana majalisar dokoki ta jihar Katsina kana wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa. A cikin shekara 8 da kai kana wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa, wani irin ci gaba wakilcin kai kama ƙaramar hukumar Funtuwa?
To, ci gaban gaskiya ba su misalto ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren lafiya, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren taimakekeniya ta al'umma. An samu ci gaba wanda da kuma neman ma mutane aikin yi. An samu ci gaba wanda ba ɗan ƙaramin lokaci gaskiya zai iya bani dama in lissafo ba. Illa iyaka dai abin da zan iya gaya maka shine ita gwamnatinmu da ta taho ba in ware ayyuka na kaɗai ba, tunda ko ƙuduri na kai gwamnati ke zuwa ta yi aikin. Sadda na zama ɗan majalisa a shekara ta 2015, kamun zuwa na majalisa duka ni ɗan Funtuwa ne, al'ummar Funtuwa sun san yadda garin Funtuwa yake ɓangaren lalacewa hanyar fitar ruwan sama in an yi. To nan kaɗai in ka tsaya aikin da NEWMAP ta yi ma Funtuwa, wannan kaɗai ma ka tsaya nan kaɗai ya isa mu gode ma jam'iyyar APC da ta kawo shugabanni na gari da suka zo suka yi aiki. In ka diba makarantun mu, both primary da secondary schools, in ka kalli asibitin mu na Funtuwa yadda yake, in ka shiga ƙauyuka waɗanda ba su da wuta aka sa musu wuta, in ka ga mutanen da ba su da aiki a ƙarƙashin wannan mulkin jam'iyyar APC suka samu aiki, malaman makarantar primary, malaman makarantar secondary, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan gwamnatin jiha. To tsakani ga Allah sai dai godiya. In ka bi ɓangaren ruwan sha, mun samu sola-sola a wuraren da ba su da ruwan sha isasshe. Mun samu wannan, an yi mana borehole borehole a wuraren da ba su da ruwan sha isasshe. An kai wuta ce garuruwan da ba su da wuta. Duk matsalolin da muke fama da su na ƙarancin ruwan sha, gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta, an kashe kuɗaɗe maƙudai don a taimake mu. Kusan abu na ƙarshe da zan iya ce maka shine nasarar da muka samu mai ƙarfi a garin Funtuwa shine da gwamnati ta yadda da cewa ta amince za ta kawo mana makaranta wannan School of Nursing Funtuwa, makarantar wannan koyan aikin kiwon lafiya. Wato ba ƙaramin nasara ba ce babba, da kuma yadda aka ɗabbaka daraja makarantar wannan Bala Abdullahi College of Administration Funtuwa, ana diploma program a wurin. An samu ci gaba ba ɗan ƙarami ba. Ɓangaren kasuwanmu, gwamnati ta ba da gudunmawa inda yake fili ne, rumfuna ne, gwamnati ta ba da dama an giggina. Wasu wuraren kuma ta zo ta giggina mana, kamar inda aka yi gyaran tashar motar Funtuwa, aka raba ta biyu, aka yi kasuwa a cikinta, da ita ainihin tashar yadda aka maida mana ita ta zamani. So abubuwa ga su nan barkatai, mun samu gudunmawa.
Daga gwamnatin jiha, wanda da na san cewa za a yi mun irin wannan tambayar, zan ɗauko maka, muna da littattafai na gudunmawar da aka samu. So gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu muke kallo, muka haɗu da 'yan kwamiti na da sauran al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa mabiya jam'iyyar APC, muka ga cewa to ita wannan gwamnatin ta kawo ci gaban da ya zama wajibi da abin da ta ɗauko a mara mashi baya a tafi da shi. So tsakani ga Allah, ba ƙaramin ci gaba muka samu ba a cikin ƙaramar hukumar Funtuwa.
Wannan wani ƙuduri ke gare ka a shi wannan karo na uku da za ka shiga wakilci a majalisar dokoki?
Shi continuity dina dama, kamar yadda na ma al'umma ta bayani, don ina jin ni jiya kawai na baro Funtuwa, ina can muna tare da su, ana ta mun tambayoyi kamar yadda kake mun nan. Al'umma sun tsare ni can suna ta mun, ina ta gaya musu yadda aka yi da kuma yadda muke so mu yi. Continuity din gaskiya yana da nasaba da kamar ita School of Nursing Funtuwa da na maka magana, ni na kai kudurinta, an taho kuma da ta shiga cikin kasafin kuɗi. Yanzu ina jin ana shekara ta uku kenan. So wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da nake so mu follow up don tabbatar da ita a cikin garin Funtuwa. Sannan akwai matsaloli da dama wanda na san su a cikin garin Funtuwa, na taho ina ta ƙoƙarin in ga cewa Allah Ubangiji ya taimake ni na magance su. Kama in ka kalli karkararmu, inda suke buƙatar hanyoyi, wanda suke buƙatar wuta inda ba a kai ba, tunda mun yi ayyukan daidai gwargwado, amma har yanzu akwai wuraren da suna buƙata. Inda suke buƙatar ruwan, mu yi ƙoƙari mu ga cewa gwamnati ta kai musu da hanyoyi. Na kuma cikin gari, duk iya matsalolin da muke da su, muna da tsare-tsare da muka yi wanda in Allah ya da su za mu yi amfani mu ga cewa duk ayyukan da muka taho da su can, wa'inda ba mu ida ba mun ida, wa'inda kuma al'ummar suke buƙata, tunda yanzu an gaya mana da dama abubuwan da garin yake buƙata. Kuma a wannan kamfen din da muka tafi mun kuma sa su a cikin littattafanmu. Za mu iya bakin ƙoƙari mu bi wannan sabuwar gwamnatin da Allah ya kawo, mu tabbatar da cewa al'ummar karamar hukumar Funtuwa sun amfana daidai gwargwado kamar yadda aka amfana a shekara 8 din wannan gwamnatin da ta wuce. In Allah ya da, wannan shine kudirin da yake a tattare da ni, da kuma ci gaba da neman mu matasanmu aikin yi, da kuma ƙoƙarin cewa waɗanda ba su yi karatu ba, mu ga ta yaya za a yi muna tare da su, ko waɗanda ke zaune cikin al'umma, a neman musu abin da za su je su riƙa yi don su idan su ya kauce ko kuma kwakwalwarsu ta daina tunanin wani abu wanda zai zo ya zama barna a cikin al'umma.
Bangaren matsalar tsaro da ƙaramar hukumar Funtuwa take fama da shi, wata gudunmawa ka ba da domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Funtuwa?
To alhamdulillah, na taka rawar gani, na yi iya bakin ƙoƙari na, duk da ni ba mai zartawa ba ne, a ɓangaren doka nake, ina cikin majalisa, iya inda ƙarhi na yake, abin da ya shahi in sa gwamnati ta shiga, na yi duk mai yiwuwa ganin cewa an kai mana ɗauki. Kuma alhamdulillah gwamnati ta amince, kamar irin Civilian JTF ɗin nan da aka taɓa yi a Borno lokacin da ibtila'in Boko Haram ya taso musu. So gaskiya gwamnati ta taimaka mana a Funtuwa, an ɗauki 'yan sa kai masu yawan gaske, wanda tsakani ga Allah kusan yanzu in ka je da daddare, ban ce maka ba a zuwa ba, har yanzu ana zuwa. Ko ana gobe zaɓe an je area Maska, an zo wannan wurin Dike, an ɗauki mutane. Amma dai tsakani ga Allah mun samu sauƙin abin, zan iya ce maka kusan kashi 45 cikin 100 na yadda da matsalolin suka hauhawo mana. So ni dai na yi iya bakin ƙoƙari ganin cewa gwamnati ta ƙara encouraging jami'an tsaro da kuma supporting ɗinsu financially, da kuma su sauran 'yan sa kai su ma a yi supporting ɗinsu financially, da kuma equipment ɗin da suke buƙata don su tunkari wayannan al'umma. Kuma alhamdulillahi akan nasara muke ta tahiya. Duk kuma inda muka ga tasgado, muna ta ƙoƙarin mu jawo hankalin gwamnatin, mu gaya musu cewa to wuri kaza akwai damuwa, a yi ƙoƙari a ga cewa an ɗinke. Kuma alhamdulillah mun samu haɗin kai, muna ta tahiya har Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu ga cewa matsalar tsaron ta kai ƙarshe.
Da ƙarshe, muke fatan ka ga sabon gwamnati mai zuwa?
To fata ta ga sabuwar gwamnati mai zuwa, muna kyautata mata zato kamar yadda muka kyautata mata Right Honorable Aminu Bello Masari zato. Kuma alhamdulillah cikin ikon Allah ga yau ina zayyano maka alheran. So muna kyautata zato shi dan takararmu na yanzu, in ka kalli ma yadda ya mai da al'amuran shiga Allah, sabon gwamnan mu na yanzu, in ka lura da yadda ya mai da al'amuran shiga Allah, ya kuma roƙi Allah cewa in shi alheri ne ga matsalolin da jihar Katsina take fama da su, Allah Ubangiji ya Ya bashi in shi alheri ne, in ba shi ba ne kada Allah ya bashi. To in muka tsaya ma wannan kaɗai ya isa mu sa tauhidi mu yadda cewa to in Allah da za a yi abin da ya yi gwamnatin baya ma ninkin ba ninkin. So wannan in Allah da shine kyautar san da nake ma wannan sabo gwamnatin, kuma mu za mu iya bakin ƙoƙarin mu tunda mu mun daɗe cikin system ɗin. Shi mai girma gwamna sabo ne, amma kuma dama yana cikin tsarin, duk da tare ake ta tahiya da shi. So za mu iya bakin ƙoƙari mu haɗa kan muri ɗaya, mu tabbatar da cewa duk abin da za mu yi dan al'umma za mu yi, kuma a shirye yake ba mu wannan haɗin kan, ya kuma tabbatar mana da wannan.
Alhamdulillah.